أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi wa kowa da kowa sallama, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma ga mu Allah madaukakin sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatu masu wannan littafin mu mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin kitabun tahara, sai a yi mana afuwa saboda rashin ba ma daura bidiyon akan lokaci akan lokaci. Ya samu akan ya samu asali ne saboda ayyuka ne sun mun yawa, da fatan za a yi mun afuwa. Insha Allah yau darasin namu ya mai da hankali ne akan abin da ya shafi wankan janaba. Malam ya ce wal ghuslu min al janabati mushtamilun ko mushtamilu ala fara'ida wa sunanin wa fada'ila. Yace shi dai wankan janaba ya tattara farillai, akwai kuma sunnoni, akwai kuma mustahabbai. Fa amma fara'iduhu, amma farillan wankan janaba, fa khamsatun, guda biyar ne. Niyyatu raf'il hadathil akbari, mutum yayi niyyan ɗauke babban kari daga jikinsa, farilla ne. Kana manta jama'a, kun ga niyya da kuke kani da ita ne aikin mutum zai kyautatu ko kuma akasinsa. Wata amimun zahirin jasadi, da kuma game dukkanin jiki bilma'i da ruwa, wa dalku da cuccuɗawa, wa takhalilu sha'ari, da kuma tsatsefe gashin kai, wal muwalatu, da kuma jerantawa. Da farko dai mutum idan ya shigo cikin banɗaki, abin da ake bukatan zai fara yi shine abin da zai yi wanka da shi. Misali, idan ya zamanto bokati ne haka, ana bukatan ya karkata wannan bakin bokatin, ya wanke hannunsa na dama da kuma na hagu so uku uku. Idan ya yi haka, sai ya zo ya wanke daga kunkuminsa zuwa guwayensa guda biyu so uku. Daga nan sai ya wanke al'auransa. Idan ya wanke al'auransa, shikenan. Yanzu muna yi muku bayani ne akan abin da ya shafi wankan janaba na al'ijiza. Idan ya yi wannan, sai ya dinga ɗebo ruwa kawai yana kwararawa a kansa, ya wanke kansa da wuyansa. Idan ya wanke kansa da wuyansa, sai ya ci gaba da ɗebo ruwa kawai ya ci gaba da kwararawa a dukkan jikinsa, ya goggoge ko'ina. In ya yi haka, wankan janabansa ya yi. Wannan kaifiya ɗaya kenan. Kaifiya na biyu shine idan ya shigo ban ɗaki, sai ya karkata bakin butan ko bokatin ko kwanon, ya wanke hannayensa duka biyu zuwa wuyan hannu sau uku. Idan ya yi haka, sai ya dawo ya wanke daga ƙugunsa nan zuwa guwayensa guda biyu. Idan ya wanke, sai ya dawo ya yi tsarki, sai ya yi alwala, alwala irin ta sallah. A wani kaulin, idan ya zo zai wanke fuskansa sau ɗaya, hannuwa zuwa dansen hannu sau ɗaya. Idan ya yi haka, shi kenan, sai ya dawo ya ɗan sa hannunsa a cikin wannan bokacin da zai yi wankan, sai ya fito da hannunsa ba tare da ya ɗebo ruwan ba, sai ya ɗan mutsuka gashin kansa, ya ɗan mutsuka gashin kansa. Daga nan sai ya ɗebo ruwa ya zuba a kansa, ya wanke kansa da wuyansa so uku. Idan ya yi haka, sai ya dawo ya wanke kwibin jikinsa na dama har zuwa ƙafarsa so uku. Ya sake dawowa ya wanke kwibin jikinsa na hagu tun daga nan allon kafadarsa har zuwa ƙarshen kafansa so uku. Kowanne idan aka yi yayi. Na Da muka wasafta ko kuma wannan na biyun, duk wanda aka yi yayi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu ya kuma yi mana jagora. Masha Allah. Shine sai malam ya ce, wa amma sunanuhu, amma sunnonin wankan janaba fa arba'atun, guda huɗu ne. Albada'u, farawa, bi ghaslil yadaini, da wanke hannayensa guda biyu, kabla idkhalihima, kafin ya shigar da hannayen, fil ina'i, a cikin kofin da zai yi wanka ko a cikin bokatin da zai yi wanka. Jama'a mu sani, ko a alwala ko a wankan janaba, ƙa'ida ne, wajibi ne, idan mutum ya zo zai yi alwala ko zai yi wankan janaba, kafin ya shigar da hannayensa a cikin wannan bokacin ko a cikin wannan kwanon, ka'ida ne sai ya wanke hannayensa zuwa wuyan hannu sau uku. Idan ko yana zuwa a farkon al'amari ya tsoma hannunsa a cikin wannan ruwan, to wannan ruwan ya ɓaci, haka malaman fikihu suka faɗa. Allah ya taimaka. Wa masu simakhil uznaini, da kuma shafan fatun kunnuwa guda biyu, wal madmadatu, da kuma kurkuran baki, wal istinshaqu, da kuma shekarwa a hanci. Waɗannan su ne sunnoni guda huɗu da malam yayi bayani. Wa amma fadailuhu, amma mustahabban wanka, fa sab'atun, guda bakwai ne. A tasmiyatu, fara wanka da bismillah. Duk wani aiki da zaka yi amna so a fara da bismillahi. Alwala zaka yi, cin abinci zaka yi, duk abin da zaka yi ana so ka ce bismillahi. Wal bada'u, da farawa, bi gasli ma ala badanihi, da wanke abin da yake jikinsa, minal aza, na daga datti. Summa al'udu'u kamilan, sannan kuma sai ya alwala, alwala cikakkiya, marratan marratan, so ɗaya. Wa yanwi bihi, zai yi niyya da wannan alwalar, rafa aljanabati, ɗauke janaba, an tilkal a'dha'i, daga waɗannan gabban nasan da zai wanke su. Daga nan za ka yi niyya da niyyan ɗauke janaba a jikinka, shikenan sai ka ci gaba da alwalanka. Idan mutum ya kammala alwala, abin da zai fara yi shine summa ifadatul ma'i, sannan sai ya kwarara ruwa, ala ra'asihi, a kansa, salasan, so uku. Summa ifadatul ma'i, sannan sai ya kwarara ruwa, ala shikkihil aimani, a gefensa na dama, tun daga allon kafaɗansa nan har zuwa kafarsa ta dama. Shine malam ya ce kablal aisari, kafin hagu. Wal bada'u, da farawa, bil a'ali, da madaukakin jiki daga ka, kablal asafili, kafin makaskanci. Shine sama ake fara wankewa sannan ayiwo ƙasa. Domin idan aka ce maka daga ƙasa zaka fara wankewa ka yiwo sama, akwai wahala. Domin manzon Allah ya ce addinin yusrun, kuma ya ce addinin nan sauƙi ne, baki ɗayansa addini sauƙi ne. Idan aka ce maka daga kafa zaka fara wankewa, zaka sha wahala. Shi yasa aka ce shari'a ta kayyade mana cewa, ko mu ce shari'a ta bayyana mana cewa da ka ake fara wankan janaba. Idan ka kwarara wa kanka ruwa, kaga wannan zai taimaka maka wajen ruwan zai malala, ko zan ce zai malale a sauran sassan jikinka, sai ka ji daɗin wankewa, kana goggogewa, kana cuccuɗawa, musamman lungu-lungu, misali abin da ya shafi hamatanka da kuma ƙasan leɓɓanka da kuma tsakanin ƙofofin hancinka guda biyu, a dinga cuccuɗawa ana goggogawa da kyau. Shine malam ya ce wal bada'u, da farawa, bil a'ali, da madaukakin jiki, qabla asafili, kafin makaskanci. Wa taqlilul ma'i, da kuma karanta ruwa. Idan za a yi wankan janaba ba a so a yi almubazzaranci, kar a yi guluwi, ma'ana kar a wuce iyaka, sannan kuma kada a yi kauro. Ma kamil gusli kuma kamil gasli, tare da kyautata wankan, bi kasri hamzati. Wato malam ya ce a karanta wannan alhanzan da kasra, shine ihkamil gasli, ai itiqanihi, shine kyautata wankan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkan matsalolinmu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka sauka mana damuna mai albarka. Allah ka shiryar da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Fitintunu na zamani, ya Allah ka tsare mu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.